أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. 'Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Alhamdulillah, kowane lokaci yana zuwa da irin yanayinsa. Alhamdulillah, duk wanda ka tambaya, magidanci mai iyali ko magidanci shi kadai, daga shi kila sai matarsa, ko kuma ma'aikaci ƙarami ko babba, dukkanin wanda ka taɓa yanzu sai ya ce maka wash. Matar aure ta ce maka wash, mijinta ma da yake samowa ya kawo mata ta ci shi ma wash. Kai, randa ta ruwa da ake ajiyewa a bakin gindin wata bishiya ko akan hanya, mutane suna ɗaukar ruwan nan su sa moɗa su ɗebo su zuba ruwa su mace, ita kanta randar cewa take wash. Kai, moɗar da za ka sa ka ɗebo ruwa ka sha, ita ma moɗar kanta cewa take wash. Gwangwani ko buta wanda za a yi alwala a masallatai, gwangwanin ya bushe, butar ta bushe, babu ruwan, suna cewa wash. Ba a maganar mai sai da abinci, ita ma wash, mai sayan shi ma wash. Almajirin da za a ɗan ragewa a miƙa mar shi ma ya taɓa, shi ma sai dai an gama ya ɗau kwanan ya siɗe, shi ma ina cewa wash. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina, ba wanda i jawo ta kawai take samu ba, mai wucewa kan hanya ma sai ta same shi. ‘Yan uwa musulmi, cikin shekaru masu yawa, ‘yan watanni kaɗan, Allah ya jarrabe mu, mun gaba da ibtila'i daga Allah. Wannan ibtila'i daga Allah yana da iyakarsa. Akwai waɗanda mutane ne suka jawo shi, suka ƙetare iyakar da Ubangiji ya shata musu, wato rashin godiya, ba su gode wa Allah ba. Domin duk wanda ya gode wa Allah, Allah zai ƙara masa. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadidu. Da zarar Allah ya maka baiwa kace ka gode, to Allah tabaraka wa ta'ala zai ƙara maka. Idan ka zama butulu, to kai shiri, kai tanadi, azabar Allah tana tafe ga waɗanda suke butulu irinka. Jama'ar musulmi, garin gyare-gyare, kamar yadda wannan gwamnati ta fi mu sani, mu almajirai ne ba mu sani ba, dala ta samu ta ɗan yi sama ko ta ɗan yadda mutane, yadda dai hukuma take buƙata, shikenan kuma kowa ya ta'azzala. Shikenan radiyo da talabijin da bankuna sun nuna mutane kaza ya zama kaza, sai shaidan ya shigo da mummunar zuciya. Shi yasa Annabi yake cewa, ala wa inna fil jasad mudghatu. Ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau duk jiki ya yi kyau, idan kuwa ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Annabi ya ce, ala wahiyar kalbu, ita ce zuciya. Da zuciya idan ta gamu da sharrin shaidan, suka haɗu su biyu suka yi ƙawance, to sauran bayin Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan ta samu mai mulki, kowa ija baya. Idan ta samu tajiri, kowa ita kansa. In ta samu azzalumin shaidanin mai mulki, to kowa fa ija baya. Idan kuma ta samu na kirki, to kowa zai ce alhamdulillah. To ‘yan uwa musulmi, ban san abin da ya haɗa mai kamun kifi da dala ba, wanda zai sa fatsa ko kuma ya kamo kifaye a ruwa, ya fito da shi zai sayar, ya ƙara ma kuɗi, ka ce jiya ba haka na siya bai ce ai dala ta tashi.
Anya kuwa, inna Allah fa la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canzawa mutane ni'ima. Allah ya baka ni'ima, ya canza maka ni'imar, sai in ka canza ni'imar ta koma kafircewa ni'imar Allah. Abin mamaki, mutum ya ɗauko rake daga gona ko tumatiri, kana taɓa sai ce maka dala ta hau. Sannan yan uwa musulmi, wani fa yana da kayan da yake a ajiye da su a sito, idan yana fito da su kaɗan kaɗan yana saidawa, za a shekara 2 ko 3 kayansa bai ƙare ba. Amma daga jin dala ta hau ya ɗaga kayan shi ma sama. Ba ka tsoron Allah kada ya kada kai ko ya cire maka albarka cikin kayan naka? Idan baka so da ka siyar da tsada, to daina dariya. Juyin fitina za ta juyo ka koma ka siya da tsada, ribar da ka ci a nan ta tafi, babu godiya. Saboda haka yan uwa musulmi, da Allah mu nutsu. Allah ya rufa mana asiri, azumin Ramadan bai zo ba, amma duk da haka muna kusa da shi. Yadda muke kusa da damuna, haka muke kusa da watan azumin Ramadanu. Yanzu jama'a, idan abin nan ya tafi haka har ya shiga cikin azumin Ramadanu, masu hali suna da yadda za su sauƙaƙa wa bayin Allah, tunda masu halin ba su da yawa, marasa halin su ne masu yawa. Yaya za ka yi a gaban Allah? Wace hujja za ka bayar a gaban Allah? Kuma duk abin da za ka tara ɗin nan, iya wannan numfashin naka ne, huf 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 huf, ina shiga yana fita, yana yankewa, dukiyarka ta koma ta magada. A 'ya'yanka ka san wanda za ka bari mai maka addu'a? Ba ka tunani, kai dai ka tara. A matanka ka san wadda za ta tausaya maka in ta gama ta kaba, abin da aka bata ta miƙa ma almajiri, ce da Allah ya masa addu'a, Allah ji kansa? Haka a abokanka, haka abokan cinikinka, haka a yaranka, ka sani? To kai hattara da tarawa tare da sabawa Allah da cutar da bayin Allah. Ina masu haɗa mai mai kyau da mara kyau? Ka je nan bakin ƙofar abin nan, wajen ƙofar Nasarawa, wajen masu duba kayayyaki masu kyau da marasa kyau, kowane lalataccen abu sai a ɗebo a kawo shi gurin musulmi. Wanda ba musulmi ba ya haɗa baki da musulmi, ko kuma shi musulmin ya haɗa baki da musulmin. Abin mamaki, wanda ba musulmi ba ya yi biskit ɗinsa, ya yi alewarsa, ya yi shinkafarsa, ya yi lemansa, ya yi kaza nasa, ya rubuta maka a rubuce, idan ya wuce shekara 1 ko 2 ya lalace, karkaci, zai cuce ka. Wani musulmin ya je ɗebo wannan ribabbin, ya je ya samo injin da ake canza rana da wata da shekara, ya dinga dannawa a gefe. Ya san mara kyau ne, ya ɗebi mai kyau na kanti mai kyau ya kai wa 'ya'yansa su ci, ya sayarwa da bayin Allah mara kyau. Yana murna an samu kuɗi. Nan da nan aje a biya umra, a haɗa 'ya'ya gaba ɗaya da yara, za a tafi aikin haji da irin wannan kuɗin. Wallahi ƙaryar labbaika kake yi da wani labbaika Allahumma labbaika, ƙarya. Allah zai ce maka la labbaika wala sa'adaika. Bai ba amsa, babu amsawa, babu arziki a gare ka. Ka cuci bayin Allah. Yanzu yaushe rabon da kaga shinkafa a tsaye a buhu? Sai dai a kwance kamar jinjiri. An kwashe kwano ɗaya ko biyu, an samo inji an ɗinke kamar ta zo daga Turai. Wanda ba musulmi ba, Yahudu ko Nasara, ya gyara ya sa kwano 10 cif, kilogiram kaza, kilogiram kaza, ya kilogiram kaza, ya gyara ta ya turo maka, ka zuba a cikin su. To ka samo emtin buhu, ka dinga farkewa, kana cire rabin kwano, kwano ɗaya, kana tada wani buhun. Da wannan za ka yi arziki? Ba za ka yi arziki ba wallahi, har abada. Wallahi ko ka ɗauka ka kai wa iyalanka, sai ka yi hadisin na Annabi: wa madamuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, Zai bil harami fa anna, yaya zaka ɗaga hannu ka ce Allah ba ni ya baka? Wallahi in ka ga ya baka, istidraji ne. Duk mutumin da zai ɗebo irin wannan ƙazanta ya ba matarsa ta ci, ya ba 'ya'yansa su ci, shi ya ɗauka ya ci, ka ɗaga hannu ka ga Allah ya baka, to Allah ya ma istidraji, ranar mutuwa ka ba ta da kyau. Gara in ka taɓa ɗin Allah ya taɓa ka, ko ka dawo hanya mai kyau. In ka taɓa Allah ya taɓa ka, ko ka dawo hanya mai kyau. In ka bari Allah ya barka, ko ka dawo hanya mai kyau. Amma kana yi Allah yana buɗa ma komai, kana fantama wa yadda ranka yake so. Wallahi al'azimu, kai hattara ranar haɗuwarka da Allah. Tun daga mutuwarka, wanda za su zama shaidar kana ko a asibiti ko a gida, irin abin da zai dinga fita a bakinka da lafazinka in ka zo mutuwa, wallahi kare ba zai ci ba. Dan wani in ya mutu zai ce, wani kwa lafiyarsa, kun ji abin da ya dinga faɗa ko da zai mutu? Saboda wannan abin na cutar bayin Allah da kake yi shi ne yake dawo maka. In a buge ne, a buge za ta dawo ma. A yanka, a yanka za ta dawo ma. A kashe, a kashe za ta dawo ma. A make shi, a make za ta dawo maka. Ka iya ashar, ka iya jafa'i, wannan zai dinga zuwa maka wajen mutuwa. Saboda hankalinka, memory ɗinka ya kwance, ya kwance, kalmar la ilaha illallah ba ta ciki, imaninka Allah ya cire. Mutuwa za ka yi mummuna, kamar yadda mai kyautatawa zai yi kyakkyawar mutuwa. Likita na kansa a asibiti, ko masu jinya, ko matarka, ko yaronka, ko ɗanka, lafazin Alƙur'ani da zikiri da salati da tasbihi yana fitowa a bakinka, da shi zaka cika. Ka gama da duniya, duniya bata gama da kai ba. Wancan ku ya gama da duniya, ta gama da shi. To wallahi yan uwa musulmi, a yi ƙoƙari. Mun ga yadda ake wa manja, mun ga yadda ake wa biskit, a dinga ɗebowa ana ba yara suna tsayawa a danja. Matacce ya mutu, in ka ɗauka ka duba ya mutu, ya daina aiki. An ɗebo shi an zo an zuba, ana ba bayin Allah suna ci, suna gamuwa da ciwo. In maganin nema a kemis, an ɗebi, an kama capsule, an ɗebi garin wani abu an ɗura a ciki, ana ba mutane suna sha. Ko mutum ya je inda ake maganin, quality nasa 50, ka sa a mai da shi 30, wanda akalla sai mutum ya sha biyu kan ya warke. In ya sha ɗaya ba zai masa magani ba. Kwanan nan wani bawan Allah ana ba mu labari ya kai matarsa Dubai. Irin maganin da ake bashi a nan gida, irinsa aka ba matarsa a Dubai ta warke. A mijin da ita matar sha irin wannan maganin, ai a gida muna sha. Sai wani ya ce, ai matacce kuke sha, ba mai kyau bane. Wannan shine maganinki, amma na gida matacce ne, ko an yi shi ba bisa ka'ida ba, ko ranarsa ta ƙare ya mutu. Sha kike yi kawai, amma ba zai miki magani ba. An kama, an kai kotu, an kama, illa kawai a basu da Allah. Allah shine zai maganin su. To la yan uwa musulmi, a yi ƙoƙari, yan kasuwa, a ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu zama nagari. Duka abin da muka san za mu yi, mu dubi Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum zai mutu, zai je kabari, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka. Wani ba sai ya je kabarin ba, a wajen mutuwar Allah zai gwada masa bai isa ba. Ya yi ƙoƙarin, Allah dawo da ni, Allah ba zai dawo da kai ba. Wallahi wani a gurin mutuwa zai ga inda zai zauna a aljanna, ya ce, Ubangiji Allah, ai sauri a karɓi raina. Saboda an yi projecting ɗin aljannar, ya ganta gata, yana ganin ni'imar da Allah zai mar, hankalinsa ya ba ma ya duniyar. Wani ku cewa yake, rabbirji'un, Allah dawo da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma tarakatu. Kalla, Allah na roƙe ka, Allah ka mai da ni duniya, ko na je ne aiki mai kyau. Allah ce ba za ka koma ba, ka riga ka faɗi ka mutu. Menene dukiyarka ta magada, matanka da kake burge su, ka cuci bayan Allah su ka burge su, kamar yadda zaki ko damusa take yi. Zaki ya je ya murƙushe wata dabba, Ya ɗauko ya zo ya kawo 'ya'yansa. Damusa ta murƙushe wata barewa ko saniya ko wani abu ta ci, ta ɗauko ta kawo 'ya'yanta. Shaho ya je ya make wani tsuntsu ko ya ɗauke ɗan wani tsuntsu, ya ɗauko ya zo ya kawo 'ya'yansa su ci. Abincinsa sai ya cutar da 'ya'yan wasu, zaki sai ya cuci 'ya'yan wasu. Kai ma ka zama haka, sai ka cutar da 'ya'yan bayin Allah, sannan 'ya'yanka su ji daɗi da matanka suna dariya, ana shewa, ana sharholiya. Allahu akbar. Ranar da mutuwa ta zo, za ka gwammace kiɗa da karatu. Ran da ka mutu, matan naka ko matarka da kake alfahari da ita kana burge ta, sai abin da ta yi, sai abin da ka kawo, to nan ta faɗa ta kaba ko? To shi kenan. Saboda mugun abin da take ci, Allah Allah take ma a sauri a raba gado, ta ɗebi abin da ta ɗiba, kuma ba ta so ta auri wani in ba irinka ba. In ba irinka, to gara ta cinye abin da ka tara. ‘Ya'ya sun zama marayu ƙanana, dukiya ta zama ta magada, mata sun koma masu takaba. Duk abin da ka mallaka ba naka ba ne. Kuma tsakaninka da Allah, wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Ba komai tsakaninka da sai abin da ka yi, shi za ka je ka riska cikin kabarinka. Allah, yan uwa musulmi, mu tuna mun je makabarta mun kai, an zo gidanmu an yi rakiya an kai, ka je gidan amininka ka yi rakiya an kai, mahaifinka ka raka shi ka kai, mahaifiyarka ka raka ta ka kai, kakanka ko kakanka ka yi rakiya ka kai, amini ko makoci ka raka an binne kana kallo. Shin baka tunanin gobe kai za a yi wa? Ko kana tsammanin kai ka fi ƙarfin haka? Ka koma gida ka yi tanadi. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu riƙe sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Sallah in dai ana yin ta, ita take wanke komai, ta gyara maka hanyar lahirarka, ta tsabtace maka ruwan shanka, ta gyara maka abincinka, ta wanke maka cikinka, ta wanke maka komai naka, ta gyara ma kabarinka, ta yi maka shimfiɗa kabarinka, ka samu damar amsawa a kabarinka, ka tashi ranar ƙiyama cikin amintattu, ka shiga a cikin aljanna kana mai farin ciki. Miyagun ayyukan da kake yi su za su kawo idan mutuwarka ta zo harshe ya riƙe. Gashi yanzu kana ta magana, harshen ka ya riƙe, ido ya canza, ƙwaƙwalwarka, memory ɗin da Allah ya baka ya canza, ba a san ma me kake cewa ba saboda mugun abu. In ku tsakaninka ne da Allah mai kyau, zikiri kake yi, salati kake, karatun Qur'ani kake yi. Wani bawan Allah nan ana ba mu labari da Allah ya karɓi ransa, kafin ya mutu shi da matarsa, matar tana ga jinyarsa, in tana karatun Qur'ani shi ma sai ya cafe, in ya tsaya sai ta kama, in ta ci gaba shi ma sai ya kama. Mutane suna kallo wanda suke kwance da shi a asibiti, da wannan karatun Qur'anin ya cika. Wannan mutuwa hani'an mari'a, hani'an, kyakkyawan mutuwa. To mu ƙoƙari yan uwa musulmi, kar ka zo mutuwa harshe ya riƙe, majina ta ta cike. Kuna zuwa asibiti kuwa? Ka tambayi ma'aikatan asibiti, ba sai ya kira suna ba. Wani idan ya fara kakaci, wani abu ake sawa a hancinsa ana zare masa majina, ta taho ta toshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani numfashin ya fara gagara, wanda Allah ya saukan masa da shi tatacce na Allah, tatacce na Ubangiji, ya fara ja baya, kuma ina nema ya je zero. To taimakon da za masa, aka masa oxygen, aje masa wata tukunya kamar ta girki misali, a sa maka wani abu a hanci, shine kake haƙar numfashin. Wannan wai ana sauƙaƙa maka ne kafin ran ya fita, saboda na asalin yana nema ya ƙare, zai je zero, sai artificial. In yana da ƙarfi 50 ya dawo 5 ko 4. To bari a taimaka maka wanda za ka ɗan yi ko da jawabi, inda jawabi ko wasiya, la'alla ka samu damar yadda za ka furta.
Ina an riƙe bakin, an riƙe harshen. Amma mumini kada ya ji tsoro. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbika radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wallahi in kana sallah daidai gwargwado, kana yin abin da Allah yake so, da zarar ka yi kwana ka karkace hanya kuma istighfari. In za a kwanta bacci a istighfari, in an tashi a istighfari, ai karatun Qur'ani, ai wa Annabi salati. In an zo mutuwa kai zaka ba kanka labari. Idan ko babu wannan, kai zaka ba kanka labari. Mai ƙoƙari yan uwa musulmi, shiga kabari ba ma kabari ba, a sa ka a ɗaki a yi maka ɗaurin talala, gwamnati ka yi rigima da ita akan wani abu, a ce an hana ka fitowa, amma kana cikin gidanka, amma ko ƙofa gida ba za ka fito ba, ɗaurin talala, wannan ma ya ishe ka aiki. To ba wannan ba, a ce a sa ka a ɗaki a kulle, a dinga baka abinci. Tambayi ɗan kurkuku zaman kurkuku, ba na kabari za ka tambaya ba, shi ba zai dawo ba. Amma in baka taɓa shiga kurkuku ba, wani ya shiga ya fito, tambaye shi labarin kurkuku. To daga nan kuma sai kai wa kanka shaida yaya shiga kabari yake, me za ka riska a kabari. An sa ka, an binne ka, an sa tukwane, an sa ganye, an sa itatuwa, an sa kwaɓaɓɓiyar ƙasa, an kawo busasshiya, an ɗora, an wanke hannu a kanka. Wannan zafin, kana tsammanin kana da fanka? Kana tsammanin kana da air conditioner? Kana tsammanin akwai wani window inda iska za ta shigo? To kai za ka yi wa kanka a nan duniya. Ka nema wa kanka fanka ta kabari, ka nema wa kanka air condition ɗin kabari, ka nema wa kanka iska a cikin kabari. Abinda za ka nema wa kanka, a yi dace ka mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kenan, ka mutu da kalmar qul huwallahu ahad har ƙarshe. Kana zikiri, kana salati, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. A ce mutuwa ta zo ka cika da wannan, Allah ya yi maka sutura, ɗan uwa. Da Allah jama'ar musulmi mu yi ƙoƙari, yan kasuwa a yi ƙoƙari a ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ban shiga karin harkar kasuwancin ba. Duk mutumin da yake kasuwanci yana fidda haƙƙin Allah, ɓarawo ko gobe ko ambaliyar ruwa ko nutsewar dukiya a teku ba taka bace. Kana zakka, kana fidda haƙƙin Allah a dukiyarka, gobe za ta cinye, ta faɗa ruwa, a ɗauke? A'a. Da yawa ana gobara a gurare, sai a gaya ma wani a ce wani ana fa gobara a guri kaza, sai ce wallahi wuta ba za ta ci kayana ba, wallahi yadda na ajiye haka zan koma in sami. Ya yi imani, yana zakka, yana fidda haƙƙin Allah, kuma wallahi za a je a samu wutar ta kewaye bata ci nasa ba. Saboda mai haƙƙin Allah ba rantsa-rantsan ƙarya, rantsuwar ƙarya mai hallaka mutum saboda naira 10 10 ko naira 20, ce billahi lazi la ilaha illa huwa. Sai can wani ya ce ya yanke, ya yanka, ya yankar makamar ƙara, sai ce billahi lazi la ilaha illa ba zan saida ba, billahi lazi ba zan sayar ba sai a kaza. Sai wani ya ce wani kwastoma mu ne, sai ce ayo baka gaya mun, to na rage 10. Ya za ka yi da billahi lazi nan? Har wani shadda kake sa mata, kai ba za ka saida ba akan naira 10, ka hallaka kanka. Dan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Za mu ga mako na gaba idan Allah ya kai mu, zan shiga magana kasuwanci, saboda da yawa yanzu 'yan kasuwa kasuwancin ake babu ilimi, an ƙi zuwa wurin malamai su koyar da mutum ilimi. Amma hukumar kasuwanci ta duniya ko ta jiha ko ta tarayya takan tattara 'yan kasuwa ta yi musu samina yadda za su yi kasuwanci, yadda za su yi kaza, yadda za su yi kaza, yadda za su yi kaza. Masu ƙayyade farashi suna nan, za su yi kaza da kaza da kaza da kaza. Amma mu ba ma zuwa gurin malamai akan kasuwanci, kowa sai ya hau da kyar. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Allah ka inganta zuri'ar mu, Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.